إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Laraba, a yau 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda 96, wanda muka ce za mu sake daga kan aya ta 95 da izinin Allah. Amma gabanin nan akwai tambayoyi insha Allah. Gabanin na zo na zauna a yanzu, wani ɗan uwa yake tunatar da ni wani ko wata alkawarin tambaya da na ce zan yi na ba da shawara dangane da hadda Alkur'ani mai girma. To kuma gaskiya abin ya ƙure sosai, ban zo da shirin wannan ba. Na so na kintsa masa da kyau ne, a yi min haƙuri zuwa gobe da izinin Allah da shi, ko in ce da ita za mu fara insha Allah. Musamman ma kuma yau duba da lokaci ya ɗan ja, ba sai mun tattauna akan wannan ba. Akwai tambaya daga wani da ya turo gashi wa 'yan uwa 'yan social media, ina ga daga Akwa Ibom. Abin yana cin dogon zango kenan ko? To Allah ya albarka ga baki ɗaya.
Amin.
Yake cewa assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina unguwar da babu masallaci a Akwa Ibom cikin Najeriya kenan. Dan Allah ya zan yi wajen buɗe baki? Allah ya ba da lada, Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya. Akan samu irin haka, mutum ya tsinci kansa a wani yanayi wanda ba zai iya jin kiran sallah ba, kuma ga yanayi na azumi, to yaya zai yi? Sanannen abu ne, abin da yake za a ɗauki azumi da shi, za a sauke azumi da shi, shine tulu'ul fajr. Idan alfijir ya bullo, to kaga kenan shikenan an daina ci da sha, lokacin buɗe baki, ko an ce lokacin ci da sha ya ƙare, azumi ya fara. Ba za a fara ci da sha ba har sai idan an samu at-tahqiq min ghurubi shams, ma'ana sai an tabbatar da cewa rana ta faɗi. Wannan shine abin da yake a asali. Thumma atimmu siyama ila al-layli, Allah ya ce sannan ku cika azumi ila al-layl, ma'ana ba'da ghurubi shamsi, idan rana ta faɗi. An gane da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce muttafaqun alai, annabi yake sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza aqbala al-lailu min ha idza aqbala al-lailu min ha huna wa ha huna wa adbara an-naharu min ha huna wa ha huna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im, aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan hadisi yake nuna mana idan rana ta faɗi lalle mai azumi yayi buɗe baki, ko kuma kusan irin lafazin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam din ya faɗi. To don haka ɗan uwa ɗan Akwa Ibom, abin da yake a kanka yanzu shine kai tabbace, kai ƙoƙarin na tabbacin cewa rana ta faɗi. Idan ka tabbatar da rana ta faɗi, shikenan sai ka ɗauki azumi. Idan kuma ka tabbatar da alfijir ya ɓullo, kaga sai ka bacci da sha ka fara azumi kenan. Aiki ya kama ka. Ashe dai ladanai suna da rana. Ladanai da suke kiran sallah sun ɗauke mana wannan ihtimalin rana ta faɗi ko bata faɗi ba ne. Saboda shi ladan insha Allah in ka je kiran sallah to ana sa ran tabbacin ranar ta faɗi, ko kuma in ya kira as-salatu da ake faɗi to ana sa ran cewa wato alfijir ya keto ya bullo, za a daina ainihin wato ci da sha. Ina fatan fahimta. To kaga yanzu kai ne ladanin kanka da kanka, kai za ka ga ya bullo, kai za ka ga ranar ta faɗi. To sai kai ƙoƙarin wajen taƙiƙin faɗuwar ranar ko rashin faɗuwarta da kuma bullowa alfijir ko rashin bullowa. Ina fata amsa ta bayyana. Tambaya ta biyu yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, mace ce tana azumi sai ta ga jini, amma tun safe, ma'ana sai ta ga jini tun safe. Ma'ana tun safe ba komai sai la'asar, jiya ma haka, jiya ma haka, yau ma haka, me matsayin azuminta? Amma fa ta yi family planning, shine nake ga kamar yana min wasa ne. Ita ce kenan mai tambaya ɗin.
Yana min wasa ne, wani lokacin sai na kwana 3 ina jini, ko kuma yau ya zo gobe ba zai zo ba. Shi ne nake tambaya. Allah ya samu dace. Amin. Allah ya samu dace ga baki ɗaya. Abu na farko, saninmu ne cewa idan jini na al'ada ko jinin biki, nifasi kenan, ya zo wa ya mace, to ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba. Ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama adadin gwargwadon wanda ta sha. Ba za ta rama sallah ba adadin abin da bata sallata ba a lokacin wannan larura nata na jinin al'ada. Ina fata mun fahimta. To ita tambayar ta a nan shine, ta yi family planning, kuma a ɗabi'ar yanayin wasu idan suka yi wannan tsarin ainihin wato family planning, jinin yakan ɗan yi musu wasa, akan ɗan samu rikicewa, shin jinin al'ada ne ko kuma jini ne na cuta sababin wannan tsokano shi da aka yi, sababin taɓa wannan jijiya da aka yi. To ni ƙoƙarin tafsirin Alƙur'ani da fatawa ta shari'a muke yi, ni ba likita ba ne. Abinda za ki yanzu, ki je ki samu amintaccen likitan garinku ya tabbatar miki cewa wannan jinin al'ada ne ko ba jinin al'ada ba ne. Abin da ya tabbatar sai ki dawo mu kuma sai mu yi fatawa. Ina fata mun fahimta. Wannan shine likita a nan, shine ainihin wato ahalu zikiri. Yawwa, a je a tambaye shi wannan jini da ya ɗan rikice miki sababin family planning ne ko kuma a'a jini ne na al'ada. To idan aka tabbatar, to mu kuma kaga sai mu yi ƙoƙarin faɗin hukuncin Allah a kai da izinin Allah. Allah ya datar da mu, mu bar shi haka. Akwai ‘yan uwa masu neman addu'o'i da buɗe cikin harkar kasuwanci da masu yin neman addu'o'i da dama akan aure. Alhamdulillah, wannan majalisi Allah yana roƙa addu'a ta aure ƙwarai da gaske. Yana ina ne mun rantsar da wani wancan shekara ko ba mu san kuma wannan karin wane ne za a rantsar ba. To Allah ya amsa mana gabaki ɗaya, Allah ya ba mu wanyewa lafiya. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان. مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna awwala baitin, lalle haƙiƙa farkon ɗaki, farkon ɗakin da wudi'a linnasi aka tanada don mutane su gudanar da ibada a cikinsa, lallazi bi Bakkata, shine wannan wanda yake a cikin Bakka, mubarakan, shi ɗin mai albarka ne, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga talikai ga baki ɗaya. Fihi ayatun ko fihi ayatun, a cikinsa akwai ayoyi bayyinatun bayyanannu. Maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim a cikinsa. Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shige shi ya kasance amintacce ne. Walin nasi ala nasi hijjul baiti, kuma ga Allah Maɗaukakin sarki ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa mutane ziyartar wannan ɗaki ɗin, manistata'a ilaihi sabila, ga wanda ya sami ikon zuwa gare shi. Akwai hijjul baiti, akwai hajjul baiti, kamar yadda muka faɗi a jiya. Wa bil kasri hajjul baiti an shahidin, an wanda shine Hafsu an Asim, shahid Hamzatu Az-Zayyad da kuma Aliyul Kisa'i suka karanta da hijjul baiti, sauran kuma cikin sab'a suka karanta da hajjul baiti. Muka ce da hajju da hijju qira'atani mutawatiratani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma lugatani fasihatan inda al-arab, yare ne guda biyu dan larabci tsantsa a wajen larabawa din. Allah ya ce wa man kafara, dukkanin wanda ya kafirce, ai wa man kafara bihi fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, lalle Allah madaukakin sarki mawadaci ne dangane da barin mutane ko talikai. Wannan aya da muka ji ta 97, inna awwala baitin, haƙiƙa farkon ɗaki, wudi'a linnasi, wanda aka tanade shi don gudanar da ibada a ciki.
Wannan aya tana da sababin saukar da ajiya ba mu kawo shi ba. Malamai suka ce sababu nuzuli hadhihi al-aya anna al-yahuda qalu lil muslimin, wata rana Yahudawa sun ce da musulmi, Baitul Maqdisi qiblatuna, masallacin Qudus shine alqiblan mu, wa huwa afdalu min al-Ka'ba, kuma shi yafi Ka'aba falala, wa aqdamu wa huwa mahajirul anbiya, shine yafi dadewa kuma shine inda annabawa suke yin hijira zuwa gare shi. Wa qala al-muslimuna fil ka'bati afdal, musulmai kuma suka ce a'a, Ka'aba tafi falala. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ina fatan fahimta. Ma'ana farkon ɗaki wanda aka tanada dan ibada, dan mutane su gudanar da ibada a cikinsa, lallazi bi Bakka. Malamai sun tattauna dangane da wanda ya zama farkon ɗaki da ya fara bayyana ko aka tanadar domin yin ibada a cikinsa. Wasu malamai suka ce huwa awwalu baitin zahara ala wajhil ma'i inda khalqis sama'i wal ardi. Wannan ɗaki na Ka'aba shine farkon ɗakin da ya fara bayyana akan ainihin wato akan ruwa lokacin da aka halicci sammai da ƙasai. Khalaqahu Allahu azza wa jalla qabla al-ard bi alfi amin. An halicce shi tun gabanin a halicci ƙasa da shekara 2000. Ya kasance a da ainihin wato kumfa ce wacce take faratas alal ma'i akan ruwa. Fa duhiyatil ardu, sai aka ainihin wato aka getta ƙasa yadda za ta iya ɗaukan mutane da tsirrai min tahtihi a ƙarƙashinsa. Wannan shine ra'ayin Abdullahi ɗan Umar da Mujahid da Qatada da Imam Suddi. Ina fatan fahimta. Wasu kuma malaman suka ce huwa awwalu baitin buniya fil ardi, shine farkon ɗaki wanda aka fara gini, aka fara gina shi a ban ƙasa. Ina kenan wannan ɗakin Ka'aba ɗin. An rawaito daga Ali ibn al-Hasan, daga Ali ibn al-Husayn afwan, ya ce anna Allah ta'ala wada'a tahta al-arshi baitan, lalle Allah madaukakin sarki ya sanya wani ɗaki a ƙarƙashin al'arshi, wa huwa al-baitul ma'mur, shine da ake kiransa al-baitul ma'mur ɗin nan. An gane da kyau. Fa amara al-mala'ikata, sai ya umarci mala'iku da su yi ɗawafi su kewaye wannan baitul ma'mur ɗin. Thumma amara al-mala'ikata alladhina hum sukkanul ard, sannan ya umarci mala'iku waɗanda suka kasance suna zama a ban ƙasa, an yabnu fil ardi baitan ala mithlihi wa qadarihi, aka umarce su da su je su gina wani irin ɗakin irin wannan gidan a ƙarƙashin ainihin wato ƙasa kwatankwacin irin wannan baitul ma'mur. Ina fatan fahimta. Sai suka je suka gina wannan gida ɗin. Wa amara man fil ardi an yatufu bihi, sai aka umarci waɗanda suke ban ƙasa da su dinga ɗawafi a wannan ɗakin, kama ya tsufu Ahlus sama bil baitul ma'mur, kamar yadda Ahlus sama mala'iku kenan ko, kamar yadda su ma suke yin wannan ɗawafi, aka umarci su ma na saman su je su ainihin na ƙasan su wannan ɗawafi ɗin. Wa ruya annal mala'ikata banahu, an rawaito cewa mala'iku sun gina wannan qabla khalqi Adam bi alfai amin, an gina shi gabanin a halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da shekara 2000. Ina fatan fahimta. To wannan shine ruwayar da wasu malamai suke ainihin wato kawowa, suka ce farkon wanda ya fara yin wannan aikin hajji shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Akwai wata ruwayar da aka rawatuwa daga Abdullahi dan Abbasin annahu qala arada bihi annahu awwal baitin banahu awwal annahu awwalu baitin banahu Adam fil ardi, ma'ana shine farkon ɗaki wanda Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya gina shi. Akwai ruwaya ta Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu ya ƙulu, yana cewa qultu ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwalan, wani gida ne ko wani ɗaki ne aka fara tanadarsa, aka fara halittarsa farko? Qala al-masjidul haram, sai ya ce shine al-masjidul haram, wato al-masjidul haram wanda yake kenan masallaci mai alfarma. Qultu thumma ai, sai ya ce sannan nace sannan menene?
Qala al-masjid al-aqsa, ya ce sannan al-masjid al-aqsa, ma'ana masallaci na Qudus. Qultu kam kana bainahuma, menene tazarar da take tsakanin masallaci mai alfarma da kuma masallaci na Qudus? Qala 40 sana, ya ce 40 sana, tsawon shekaru 40 ne tsakanin wannan masallaci mai alfarma da kuma masallaci na Qudus. Qala thumma qala ainama adrakatka salatu ba'du fasalli, ya ce a duk inda sallah ta riske ka to kaje kai sallah din, fa innal fadla fihi, saboda lalle falalar tana a cikin sa. Qultu kam kana bainahuma. To shikenan dai shine ƙarshen ma'ana, duk inda sallah ta riske mutum zai je ya ci gaba. Mu ci gaba ne? To faɗin Allah Maɗaukakin sarki lallazi bi bakkata, faɗin cewa lallazi bi bakka, farkon ɗakin da aka tanada a ainihin wato wannan garin Makka, lallazi bi bakkata shine a wannan guri ko a cikin Bakka. Mun faɗi menene Bakka a jiya. Bakka ko dai ya zamo Makka, ba sai mun maimaita abin da muka faɗi ba jiya, ma'ana ko dai ya zamo Makka ne ko kuma Bakka, du ma'ana ce guda ɗaya a wurin wasu Larabawa. Sukan yi tanawubin wannan harafi irin na ba ya zamo mim, na mim ya zamo na ba. An gane da kyau, kamar yadda muka ce suna faɗin sabadara sahu, ma'ana samadahu, duk suna faɗin irin haka. To ko kuma ya zamo wasu suka ce Bakka ana nufin mawdi'ul bait, inda wannan ɗakin Ka'aba ɗin yake, fi Makka, a garin Makka. Shi kuma Makka shine garin gabaki ɗaya. Wasu kuma suka ce Bakka ɗin shine mawdi'ul bait wal mataf, inda wannan ɗakin Ka'aba yake da kuma inda ake yin wannan ɗawafi ɗin. An gane da kyau, saboda mutane suna haɗuwa suna turmutsetseniya a gefen wannan ɗaki na Ka'aba ɗin. To don haka sai aka ce masa Bakka, daga cewa inda suke turmutsetseniya suke haɗuwa. To inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, shine albarka ne kuma shiriya ne ga mutane gabaki ɗaya. Fihi ayatun bayyinatun, a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu. Maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim a cikinsa. Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shige shi kana aminan, ya kasance amintacce ne. A jiya mun tattauna wannan magana, muka ce wanda ya shige shi ya kasance amintacce. To amma za mu ga a shekara ta 9 bayan hijira, afwan, a shekara ta 8 da aka yi Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halasta wannan alfarmar ɗakin Ka'aba ɗin. Haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halasta alfarmar ɗakin Ka'aba a wannan lokaci ɗin. Muka ce akwai Abdullahi ibn Khatal wanda yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar waƙe. Ana sanya wasu ‘yan mata guda biyu a je a dinga zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi zai rubuta Abdullahi ibn Khatal sai ya ba su, su kuma su je su zage Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda Abdullahi ibn Khatal yake a zo a je masa. Aka ce ga yatan ai muta'alliqun bi astalil Ka'aba, ya je ya rataya ko kuma ya lulluɓa ya nemi aminci da wannan harami ɗin. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba shi dama na wannan lokaci ɗin. Daga baya kuma bata ƙara zama an ba wani halacci irin wannan ba. Don haka ‘yan uwa, wannan guri na harami yana da ƙima ƙwarai da gaske, yana da mutuncinsa, yana da alfarmarsa. Dukkanin wanda ya yi ƙoƙari ya ce zai je ya keta alfarma harami, to wallahi niyyar kaɗai, niyyar da mutum zai sa ya ce zai je ba don Allah ba, saboda wani abu da zai je ya yi, to Allah sai ya kama shi da wannan laifin niyya ɗin. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Dukkanin wanda ya tafi da niyyar wani abu, to Allah ya ce sai ya kama shi da laifi, sai ya kama shi da azaba mai raɗaɗe. Amma a yau wannan abu ya zama ruwan dare. Wasu bokansu baya tashi ba su magani, sai ya ce su kirdadi lokacin ibada, su je guri mafi tsarki, musamman wannan guri ɗin, a je a tanadi wani babban laifi, kabir ne minal kaba'ir, kabira ce minal kaba'ir, Laifi ne babba, sai a ce a je a aiwatar a wannan gurin saboda ya fi fusatar da Allah. Gwargwadon yadda abu ya fi fusata Allah, gwargwadon yadda tsafin kuma ya fi ci. Haka wasu suka mai da wannan al'amari. Allah ya kiyashe mu. To dukkan wanda ya ɗauki wannan a matsayin abin yi, wallahi Allah ba zai bar shi ba, sai Allah ya yi maganinsa. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa mutane yin aikin hajji ga wanda ya samu dama ko wanda ya samu ikon yi ɗin. Ina fata mun fahimta. A wasu malamai suke faɗi akan cewa shin wanda ya yi laifi kuma ya shiga alfarmar ɗakin wannan harami ɗin, shin za a zartar masa da hukunci ko kuma ba za a zartar ba? Wasu malamai suke ganin in dai hukunci ne, haddi ne, ba za a zartar masa ba. Ina fata mun fahimta. Ma'ana in dai ƙisasi ne ko haddi, faltaja ila al-haram fala yustawfa minhu fihi, ba za a yi masa wannan haddi ba ko ƙisasi a wannan harami. Walakinahu la yut'am, amma ba za a ciyar da shi ba, ba za a shayar da shi ba, za a bar shi wahala ta fito da shi, sai a yi masa abin da za a yi masa. Ina fata mun fahimta. Haka wasu malaman suka ce. Wasu kuma malamai suka ce abin da ake nufi da cewa man dakhalahu kana aminan ɗin nan, dukkanin wanda ya shige shi ya zama amintacce, shine shigan da sahabbai suka yi lokacin a shekara ta 7 a umratul qada. Kun san an yi umratul qada ai ko? Ma'ana a shekara ta 6 Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki akan cewa ga su sun je za su gabatar da umara, amma abin bai yi ba, ta sa har aka zo aka yi wannan sulhul hudaybiyya a shekara ta 6. Daga cikin albunudul ittifaqiyya, ma'ana kullakullan alkawari da aka kulla, akwai cewa za su koma a shekara ta gaba ta 7 kenan, za su zo su yi wannan umara din. To a shekara ta 7 shine inda Allah yake faɗin la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. An gane da kyau? To sai wasu malaman suka ce to shine wannan shigan man dakhalahu kana amina. Ina fata mun fahimta. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi man dakhalahu kana amina, wanda ya shige shi ya kasance amintacce ne, khabar ne bi ma'anar insha, labari ne amma umarni ake bayarwa. Ma'ana man dakhalahu fa aminuhu, dukkanin wanda ya shiga to ku amintar da shi, ku ba shi aman. Ina fata mun fahimta. Irin wannan man dakhalahu kana amina khabar ne bi ma'anar insha, kamar yadda Allah yake faɗa alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Kaga kenan fala rafath wala fusuq wala jidala fil Hajj, ma'ana la tarfuthu wala tafsuqu. An gane? Ma'ana labari ne amma kuma insha'i ne, umarni ne ake bayarwa. Ina fatan fahimta. Allah ya ganar da mu. Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ma qala, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a wannan hadisi ingantacce, mun san shi da yawa. Annabi yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Akwai shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, wa iqamis sala, da tsaida sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wa saumi Ramadan, da azumtar watan Ramadan irin wanda muke yi a yanzu, wal hajji, da kuma aikin hajji. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka wajabta yin aikin hajji ga dukkanin wanda ya cika waɗannan sharuɗa guda huɗu. Misali, na farko wanda ya zamo kwance sharuɗa guda huɗu zuwa biyar. Na farko akwai al-islam, musulunci shine sharaɗi na farko ga dukkanin wanda ya cika waɗannan sharuɗan, to lalle aikin hajji ya wajaba a kansa. Na farko musulunci, na biyu al-aqlu, hankali, na uku al-bulugh, mutum ya balaga, sannan na huɗu al-hurriya, mutum ya zama yana da yanci, na biyar al-istita'a, mutum ya samu ikon zuwa. Wanda ya cika waɗannan sharuɗa ɗin, to aikin hajji ya wajaba a kansa, ba zai kuma cewa wai ba zai aikin hajji ba. Ina fata mun fahimta. Dole ne ya tafi ya je wannan aikin hajjin. Don haka kenan lokacin da muka ce al-islam, kaga kenan fala yajibu alal kafiri wala alal majnun, baya halatta mutum ya je yayi aikin hajji wanda yake kafiri. An gane? Kafiri ba zai je aikin hajji ba, wala alal majnun, Ko kuma wanda yake majnun, mahaukaci, tunda ba shi da hankali, babu aikin hajji a kansa. Sannan kuma wanda yake albuluk, ba zai yi mutum ya aikin hajji bai balaga ba, amma idan yayi kuma yana yaro zai zamo masa na nafila, amma bai sauke wannan nauyi na faralin da yake a kansa ba. Ina fatan fahimta. Akwai alhurriya, ma'ana yanci. Idan bawa ya je aikin hajji bai sauke faralin da yake a kansa ba, shi ya je zai samu ladansa, amma idan ya samu ‘yantuwa daga wannan bauta ɗin, to shi ma zai je a matsayin ya sauke farali. Ina fatan fahimta. Man istata'a ilaihi sabila shine sharuɗa guda biyu, ma'ana abu guda biyu da ake buƙata. Abun nan kai shine sharaɗi na biyar. Ita kuma istita'a ɗin nan kala biyu ce. Akwai alistita'atu bi nafsihi, mutum ya samu damar istita'a da karan kansa. Mu ci gaba ne ko mu tsaya? Ma'ana mutum ya samu damar gabatar alistita'a bi nafsihi, gabatarwa da karan kansa. Fa an yakuna qadiran bi nafsihi ala dhahab wa wajada zada war rahila, ma'ana ya samu ikon gabatarwa a karan kansa, yana da azad, ma'ana guziri, sannan yana da abin hawa mai kyau. Kada mutum ya tafi ba shi da guziri. Wata zawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa, mafi alherin guziri shine menene? Shine taqwa. An gane da kyau. Akwai kuma ɗayan wanda shine wato samun dama ta ɓangaren wani, ma'ana ya samu dama ta ɓangaren wani wanda zai samu wannan al'amari ɗin. Wannan istida'a ɗin ta wani, ta yadda mutum idan ya zamo ba shi da lafiya, an gane da kyau, amma kuma ya tattara abubuwa da dama, to a irin wannan yanayin zai zo ya gabatar da, in ya samu ikon wani, wani ya bashi dama, ya bashi iko akan ya je ya gabatar, to shikenan kaga zai zamo ya wajaba akan shi aikin hajji kenan. Ina fatan fahimta. To Allah ya gane da mu. Me Allah ya ce ga malam?
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Qul ya ahlal kitab, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce qul, ka gaya musu, ya ahlal kitab, ya ku ahlal kitabi, lima takfuruna bi ayati la, dan me kuke kafircewa ayoyi na Allah madaukakin sarki? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, alhali Ubangiji Allah madaukakin sarki shahidun ala ma ta'malun, wato mai shaida ne akan abin da kuke gabatarwa. Qul ya ahlal kitab, ka gaya musu ya ku ahlal kitab, yahudu da nasara, lima tasudduna an sabilillah, dan menene kuke kange mutane? Man amana, wato a nan wajen fassara za ka yi kwangwabakon baya, ma'ana qul ya ahlal kitab lima tasudduna man amana an sabilillahi tabghunaha iwajan. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ya ku ahlal kitab, dan menene kuke kange waɗanda suka yi imani daga hanya ta Allah Maɗaukakin sarki, tabghunaha iwajan, kuna son ta zamo karkatacciya wannan hanya ɗin. Ta fita Hausa? Wa antum shuhada, alhali ko kun shaida cewa, ko kuma kuna ba da shaida akan abin da yake wannan na gaskiya ne. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, da dai Allah Maɗaukakin sarki bai kasance mai gafala dangane ko rafkana dangane da abin da kuke aikatawa ba. Wannan aya qul ya ahlal kitab, ka gaya musu ya ahlal kitab, ko kuma gabanin nan a can wajen wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin, dukkanin wanda ya kafirce, ya kafirce wa waɗancan abubuwan da aka ji, ya kafirce wa dokokin Allah, ya kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki, fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin, lalle Allah Maɗaukakin sarki mawadaci ne dangane da ainihin wato barin talikai ga baki ɗaya.
Kaga a waccan ayar da ta gabata Allah ya nuna cewa mawadaci ne dangane da halittarsa, dan bayi ba su bauta wa Allah ba, Allah baya buƙatar wannan bauta tasu. An gane da kyau? Dukkanin wanda ya kafirce wa Allah, la yadurruhu shay'an, wannan kafircin ba zai amfana, ba zai cutar da Allah da komai ba. Sannan Allah ya bayyanar a wasu wurare da dama akan cewa wato wannan kafircin da mutum zai yi ba zai cutar da Allah da komai ba, kansa mutum ya cuta. Misali kamar yadda Allah yake faɗi akan harshen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha ghaniyun, fa inna Allaha la ghaniyun hamid. Kaga Annabi Musa yake cewa in takfuru antum, idan har kun kafirce ku wannan al'umma tawa, wa man fil ardi jami'an, da dukkanin wanda ke ban ƙasa ma in kun kafirce, fa inna Allaha la ghaniyyun hamid, lalle Allah madaukakin sarki tabbas mawadaci ne, hamidun kuma abin yabo. Kamar yadda yake faɗi a wani gurin, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, idan kun kafirce to lalle Allah madaukakin sarki fa mawadaci ne gare ku. Wala yarda li ibadihi al-kufr, kuma Allah baya yarda a ce an yi kafirci, baya yarda da a kafirce masa subhanahu wa ta'ala. A wani gurin ya ce fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. A wani gurin qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu huwal ghani. Allah madaukakin sarki mawadaci ne. Allah madaukakin sarki in har za a bauta masa to a bauta masa shi shi kadai. Dukkanin wani ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki kai yayi umarni ga bayansa kuma ya halicce su saboda wannan cutarwa ɗin ko kuma wannan abu baya cutar da su, baya cutar da Allah Maɗaukakin sarki. Abinda suke aiwatarwa na saɓo baya cutar da Allah Maɗaukakin sarki, sannan ɗa'arsu da za su ba ta amfanar da Allah da komai. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi akan in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ma'ana duk waɗannan dalilai ne daga cikin Alƙur'ani da suke nuna mana akan cewa Allah Maɗaukakin sarki kafirci da bayi suke yi ko kuma laifi da ake aikatawa ko kuma ɗa'ar da masu ɗa'a suke yi duk ba za ta amfanar da Allah da komai ba in ɗa'a ce. Haka in ma'asiya ce ba za ta cutar da Allah da komai ba. Kawai abin da dai ake so bayi su gane shine wato shi Allah Maɗaukakin sarki yana so ka bi abin da ya ce ka bi ne, idan ka bi sai ya sakanya maka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin abin da Allah ya rawaito daga Ubangijinsa azza wa jalla, hadisi ne qudsi kenan ko, Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce farkonku da ƙarshenku, ma'ana mutanenku na farko da mutanenku na ƙarshe, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su kasance a kan zuciyar mutum wanda ya fi kowa taƙawa a cikinsu. Ma zala dhalika fi mulki shay'a, babu abin da zai ƙaru cikin mulki na da komai, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya salam, ka duba fa a ce dukkanin wanda yake ainihin wato tun daga kan mutanen farko har izuwa mutane na biyu, tun daga kan mutane na farko har izuwa mutane na ƙarshe, idan za a haɗu akan zuciyar mutum wanda ya fi kowa taƙawa, duk mutane haka suke, babu masu saɓo, to wallahi babu abin da zai daɗu cikin mulki na Allah Maɗaukakin sarki. Lau an ya ibadi, ya kuma cewa ya bayina, lau anna awwalakum, da za a ce farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da kuma aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin minkum, ku kasance akan zuciyar da tafi kowace zuciya fajirci. An Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shay'an, babu abin da zai naƙasu zai tauye a cikin mulki na. Yau idan ka zo ka fanɗare baka bauta wa Allah ba, me Allah zai da bautarka? Me Allah zai da kafircinka? Me Allah zai, la yarda li ibadihi al-kufr. Kawai shi yadda dai ya tsara, Allah baya son kafirci ne, to dan me kuma za a zo a dinga kafircewa Allah subhanahu wataala? Ina fata mun fahimta. To wannan shine kwantan abin da nace ba mi ba a waccan ayar, wa man kafara fa inna Allah ganiyun 'anil alamin. To sai mu hada da wannan ayar, qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. A daidai nan gurin ayar ta gaba, qul ya ahlal kitab, ka gaya musu ya kuma abota littafi Yahudu da Nasara, lima tasudduna. Muka ce wajen fassara wannan zaka ɗauko lima tasudduna man amana an sabilillahi tabghunaha iwajan. An gane da kyau? To sai fassara Hausan ta fita. Ma'ana ya ku ahlul kitab, dan menene kuke kange waɗanda suka yi imani daga hanyar Allah, tabghunaha iwajan, kuna neman ainihin wato ta zamo karkatacciya wannan hanya ɗin, dan me yasa kuke yin haka? Wa antum shuhada, alhali ku masu shaida ne akan haka. Idan za ku tuna a jiya na ce wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin, ku ja mata layi ko? Akwai wani abu da aka cire shine menene? Bihi. Ai asalin karatun wa man kafara bihi fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. To yau ga ranarta. Ka je cikin suratul A'raf inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwajan. An gane da kyau? To mu haɗa waɗannan ayoyi guda uku. A cikin A'raf cewa akai tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi, anan kuma ba a ce bihi ba, man amana kawai aka ce. A can sai aka ce wa tabghunaha iwaja, anan ba a kawo wawun ba, tabghunaha iwajan kawai aka ce. Menene sirrin da ke cikin wannan? Shakka babu akwai sirri. Allah shine masanin littafinsa. Malamai suka ce abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, bari mu fara da faɗin bihi. A nan ba a ce bihi ba, al'araf an ce bihi. Abin da ya sa a nan ba a ce bihi ba cikin Ali Imran, saboda ai bihi ta gabata, cirarriyar bihi da ba a faɗe ta ba, amma za ka ƙaddara ta. Wa man kafara bihi fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin, amma ba a faɗe ta ba, za ka zurfafa tunani ne haka ma'anar take. Wa man kafara, ai wa man kafara bihi fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. An gane da kyau? To tunda an faɗi bihi a sama, idan aka ƙara faɗin wa man kafara ko kuma man amana bihi tabghunaha anan, ya zama maimai ɗin da ba zai bada balagar da ake so ba. To shi yasa ba a maimaita ta ba a cikin Ali Imran. Na biyu, ita kuma a can suratul A'raf ba a gabatar da bihi ba kamar yadda aka gabatar da ita a nan, shi yasa bihi ta zo a can ba ta zo a nan ba. An gane da kyau? Abu na biyu, a can suratul A'raf an ce wa tabghunaha iwajan, a nan gurin kuma sai aka ce tabghunaha iwaja. Yaya hakan ta kasance? Dole hakan za ta kasance. Ai idan na ce dole ne saboda ina nufin a Ƙur'ani balarabe ne. To in ko za mu kiyaye yadda Ƙur'ani ya ce balarabe ne, ya kiyaye ƙa'idar larabci, ba wai don ƙa'idar larabci ta yi masa hukunci ba. To ga yadda abin yake. Sai suka ce abin da yake akwai shine, wato shi wannan tabguna iwajan, lafazin iwajan ya zo a matsayin hal ne. An gane hal? Shi kuma hal wal af'alu ko kuma wal wawu la tuzadu ma'al fi'l idza waqa'a halan. Idan fi'ili ya zo a matsayin hal, to ba a sanya masa wawun. Shi kuma iwaja ɗin nan ya zo ne a matsayin hal ne, don haka ba za a kawo wawun a ce wa tabghunaha iwaja a cikin Ali Imran ba, saboda waqa'a halan. Shi kuma ba a sanya wa fi'ili wawun idza waqa'a halan. An gane da kyau? Shi kuma a can suratul A'raf bai zo a matsayin hal ba. Ina fata mun fahimta. Bai zo a matsayin hal ba, don haka yasa aka karanta masa da cewa wa tabghunaha iwaja. Ina fata mun fahimta. Ma'ana a cikin A'raf ya zo ne jaryan alal asli likaunihi waqa'a ma'mulan, ya kasance shi ma'muli ne. Wa dhukira fiha wawul atf li'anna madkhulaha ma'tufun ala tu'iduna, an yi masa atafi akan tu'iduna ne, wal ma'tufu alaihi akan wata sudduna an sabilillah, haka akai atafin wa tabghunaha iwaja.
Allah ya ba mu ladan bayani idan ba a gane ba, amma dai hakan ya kamata dai ya kasance an gane da kyau. Yawa, shi nan ya zamo ne hal, can kuma ba hal ba ne, shikenan mu bashi dai kawai haka. In an tambaye ka me hal me ba hal ba, sai a je makaranta kuma ko. Lafazin iwaja ana cewa al'iwaju, ana cewa al'awaju. Idan aka ce al'iwaj bi kasril ayn, ana faɗa al'iwaj fi din wal iwaj fil qawl wal iwaj fi al-qawl wal amal. An gane da kyau? Al'iwaj bi kasril ayn ana faɗi ne idan karkata ta zama a addini ne, ko kuma karkata a furici, ko kuma karkata a aiki, to sai amfani da iwaj bi kasril ayn. Amma idan karkata ta zamo karkata ce ta gini ko karkata ce ta mutum ya karkace, to sai amfani da al'awaju bi fathil ayn. Ba faɗi na ba ne, faɗin Abu Ubaida ne, ka san shi kuma a harkar larabci, ina fata mun fahimta. To a nan gurin wani irin karkata ce tabghunaha iwajan? Karkata ce ta katanga, ko kuma ta mutum ya karkace a miƙe, ko kuma karkata ce ta addini? Karkata ce ta addini, ina fata mun fahimta. Domin cewa qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillahi tabghunaha iwajan, o man amana tabghunaha iwajan. Kaga kenan wannan karkata ce ta abin da ya shafi na addini, ina fata mun fahimta. Wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Da dai Allah madaukakin sarki bai kasance mai rafkana ba ne dangane da abin da kuke aikatawa. Me Allah ya ce gaba?
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Fata Allah alai aron ma ya manne, shi yasa na bar shi aiko. Allah ya ƙara lafiya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yake cewa qul ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitab, idan har kuka yi wa wani ɓangare na Yahudu da Nasara ɗa'a, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan da kun yi imani. Allah kiyashe mu. Wa kaifa takfurun? Na'am. Wa kaifa takfurun? Dan menene kuke kafircewa? Wa antum tutla alaikum, alhali ana karanta muku ayatullahi, ayoyin Allah, wa fikum rasulu, kuma a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ya'tasim billah, dukkanin wanda ya riko da Allah madaukakin sarki, faqad hudiya ila siratin mustaqim, lalle an shiryar da shi kai tsaye, automatic shirya, ila siratin mustaqim, ko ila ziratin mustaqim, ko ila siratin mustaqim, bihaythu ata wasada zayan ashimmaha lada khalafin washmim li khalladi lawala. Haka kira'o'in suke, ko dai as-sad sirat bisad, ko zirat bi ishmami sadi zayan, ko kuma sirat bisin, duk an karanta a haka. Faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, maƙurar tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kuma kada ku mutu, kada ku sake ku mutu in ba kuna musulmi ba. Wannan aya ta 100 daidai da malam ya karanto mana, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan har kuka yi wa Yahudu da Nasara ɗa'a akan abin da suke gaya muku, Akan ƙaryace-ƙaryacensu, akan abin da suka shigo muku da shi cikin addini, idan har kuka yi musu ɗa'a, yaruddukum ba'da imanikum, to lalle za su mayar da ku kafirai bayan da kun yi imani. Allah ya kiyashe mu. Ayar ba za ta fito fili ba sai mun koma mun ji mulabasat na saukar wannan aya ɗin. Akwai wani wanda ake kiransa da Shas ɗan Qais al-Yahudi, ba Yahude ne, kana shaykhan azimal kufr, ya kasance tsoho ne mai girman kafirci, shadida ta'an alal muslimin, mai tsananin suka ne ga addinin musulunci, ga musulmai. Famarra ala nafarin min al-aus wal Khazraj, wata rana sai ya wuce ta wajen 'yan Ausu da Khazraj. Kun san a Madina lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, akwai ƙabilu manya guda biyu, akwai Ausu, akwai Khazraj, akwai Yahudawa da ƙabilunsu guda uku, akwai Banu Nadir, Banu Quraiza, Banu Qainuqa. To wannan Ausu da Khazraj suna gaba, suna tsananin ƙiyayya da juna, sai a daɗe ana yaƙi. Amma zuwan musulunci Allah ya haɗa zukatansu gure guda, kamar yadda za mu ji ayoyi a gaba da izinin Allah. To don haka a nan lokacin da shi wannan Shasu ɗan Qais ya wuce ta waɗannan mutane daga cikin Ausu da Khazraj, fi majalisin jama'ahum ya tahaddathun, a wani majalisi da ya haɗa su suna tattaunawa. A da ba su isa su yi wannan ba, abin da ke tsakaninsu gaba ne da ƙiyayya da zub da jini da yaƙe-yaƙe. To yau kuma gashi musulunci ya zo, Annabi ya zo ya haɗa su. Wallahi da duniya ta gane mai lafiya da zaman lafiya, da ta rungumi addinin musulunci, da ta rungumi koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, amma kash, babu ido ba ta gani ba. Su da suke da idan wasu sun san waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suke sato sunnarsa a ɓoye, suna cusawa cikin constitution nasu. Idan da za ku yi bankaɗe bankaɗe cikin wasu constitutions, za ku ga koyarwar Annabi a ɓoye a ciki, amma wai an ƙi cin biri an je ana cin dila ne. To kura a taimakon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah shine ya haɗa zukatan nasu, ya haɗa su guri guda, suka zamo akan zuciyar mutum guda ɗaya, aka manta da wannan gaba ɗin wacce suka daɗe suna yin ta. To don haka lokacin da Shas ɗan Qais al-Yahudi ya wuce ta gurinsu, ya ganin su, sai abin baƙin ciki ya turnike shi. Dan me zai sa sun zo suna zaman lafiya, a suna gaba, amma Annabi ya zo ya haɗa su? Kun san shi ba Yahudi a da, tashin hankalinku kwanciyar hankalinsa, kwanciyar hankalinku tashin hankalinsa. An gane da kyau? Ko ba ku ɗauki wata izina a nan ba? Ya zo ya gansu cikin lumana, cikin zaman lafiya, sai hankalinsa ya tashi saboda ya gansu cikin kwanciyar hankali. Kuma a yau in kun ga sun ɗaga hankali, kuna zaman lafiya. Idan sun kwantar da hankali, ana kashe su, ana kashe ku, ana tashin hankali. Haka shi ba Yahuda yake, sai wanda ya imani kawai. Allah ya kiyashe mu. Dan haka faghadahu ma ra'a min ulfatihim, kaji ba? Sai yadda ya gansu a ɗinke guri guda, sai hakan ya fusata shi, ya ji bai ji daɗi ba. Wa salahi dhati bainihim fil islam ba'da alladhi kana bainahum fil jahiliyyati min al adawa. Bayan da ya san suna tsananin gaba da ƙiyayya da juna, hakan sai ya fusata shi. Dan haka sai ya samu wani yaransa ya ce, abin da nake so da kai, je ka cikinsu mu tarwatsa taron nan, zaman lafiya sai mun kitsa tashin hankali da rashin zaman lafiya. Ai mun ji menene kwana-kwanan nan ya faru dangane da irin Boko Haram da ya faru a wannan ƙasa tamu, ko ba ku ji ba? Allah ya matsa bakinsu, ya matsa su, ba mu ce komai ba. Sai ya gashi daga can babban majalisin nasu ana ta kumfar baki, wasu daga cikinsu su ne suke ƙoƙarin ɗaukar wannan nauyi ɗin. Kaga bom ne mai nauyi, amma ina ka je shi a yanzu? Shiru kake ji. Mu mun san fallahu kafina, Allah zai isar mana. Duk yadda aka yi kitimurmura, aka yi duk abin da za a yi, aka ce wasu namu ne suke yi, ko aka haɗa baki da wasu, to fa Allah Maɗaukakin sarki wallahi sai ya bayyana gaskiya. Gaskiya ita take a sama a koda yaushe, ƙarya a ɓoye take, baya take, makure ta ake, shaƙe ta ake a koda yaushe.
Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Sai ya tura masa wani yaro ya ce, je ka, abinda nake so ka gaya musu, je ka ka tunatar da su wata rana da ake kiranta da yawmu bu'ath. Ka san menene yawmu bu'ath? Wata rana ne da aka yi yaƙi, aka zub da jini tsakanin Ausu da Khazraj, aka zub da jini iya zub da jini, wanda suna kiyaye ta a tarihi. Musulunci ne yasa kawai suke mantawa da wannan rana ɗin. Don haka lokacin da ya je ya tunatar da su, haba, ka san kuma shedan shi ma ya je iza wannan rurar wutar gabar. Don haka sai aka fara mayar da magana, aka fara kumfar baki, mu ne za ku yi mana haka, kaza da kaza, kaza da kaza, to mu haɗu a guri kaza, mu haɗu a rana kaza. Malam, kawai sai aka sa lokacin yaƙi. Sai labari ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ya ma'asharal muslimin, ya ku dandazon taron mutane, abi da'wal jahiliya, yanzu da'awar jahiliya za ku dawo da ita, wa ana baina azhurikum, ina tsakankaninku, ba'da id akramakumullahu bil islam, bayan mu Allah ya karrama ku da musulunci, shin yanzu jahiliya za a dawo da ita? Kaji gwarzo abin koyi, kaji khatibul khutaba'i, kaji mai wa'azin masu wa'azi. Nan da nan suka wullar da waɗannan makaman nasu. Malam, idan ka samu cikakken oreta ta turawa kenan ko, idan ka samu cikakken mai harradawa, idan ka samu cikakken mai a fito za a fito, idan ka samu cikakken mai a koma a koma, ku samu masu magana da yawunku, ku samu masu manufa a cikinku, amma kada a siye su, ku yi kintsi, ku yi musu tanadi. Allah ya kintsa mana su, ya mana tanadinsu. Annabi ya musu wannan huɗu ba ta ratsa jiki, ta sa ga baki ɗaya, sai suka wullar da makamansu. Malam, sai suka tuno ulfa, suka tuno ‘yan uwantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tunatar da su. To lokacin da suka yi wannan suka wuwullar, to sai kuma ga aya nan. Ka san sahabbai ‘yan gatan Allah ne. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Sai aka kira su da sunan imani domin a tuna imani ya warware dukkanin abin da ya faru a yawmu bu'ath, a wannan ranar da aka yi zubar da jini, duk abin da aka yi imani ya kankare shi. Sai Allah yake tuna musu wannan imanin. Ya ayyuhal ladhina amanu in tu'iu fariqan min alladhina utul kitab, idan fa har kuka zo kuna yi wa Yahudu da Nasara da'a cikin abin da suke gaya muku, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, to za su mayar da ku kafirai bayan da kun yi imani. Shin sahabbai kadai ake gayawa? Wallahi har yau wannan furicin haka yake. In dai ba za ku jagorantar da manya cikin ku ba, manya cikin malamai, manya cikin jagorori nagari, 'yan siyasa, duk yadda siyasa ta lalace, duk yadda malinta ta lalace, duk yadda jagororin gyara suka lalace, wallahi akwai na Allah, wallahi akwai masu kishi, akwai masu san al'umma ɗin. Watakila akwai wasu abubuwa da suke ɗaɗɗaure su, sun hana su yi motsi. Da ku ne ake so in kun motsa sai ku ga canjin Allah ya kawo. Amma baka cewa mutane sun halaka ga baki ɗaya, a'a, kuskure ne. Wallahi akwai na Allah, kuma gyaran insha Allahu zai zo, ko ba daɗe ko ba jima, ko da mu ko ba mu, wannan alkawari ne na Allah. Zalunci baya ɗorewa, gaskiya da adalci su ne suke ɗorewa. Allah ka nuna mana wannan lokaci ɗin. To wannan gargaɗi ne, in har za mu dinga fifita Yahudawa da almajiran Yahudawa akan su ne za su tsara mana rayuwarmu, mu bar namu na cikin gida masu kishin mu, to ya ruddukum ba'da imanikum kafirin, za su dinga mayar da ku ne a matsayin ku koma kafirai. Kuma wa kaifa takfurun, yaya za ku dinga kafircewa, wa antum tutla alaikum ayatullah, nan ne ko? Alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, a cikin ku akwai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Qatada Ibnu Di'amata Sadusi yake cewa wannan aya akwai ilmani bayyinan, ilmummuka guda biyu bayyanannu, kitabullah, akwai littafi na Allah, wa nabiyullah, akwai kuma manzan Allah. Idan yau an ce annabi baya nan, amma nabiyullahi faqad mada, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ma'ana ya rasu, yayi wafati. Wa amma kitabullahi faqad abqahu baina adhhurikum, Rahmatan min Allah wa ni'ma. Amma Allah ya wanzar mana da littafinsa, ya bar mana shi yana nan saboda ni'ima, saboda rahama ta Allah. Idan mun yi riko da Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, lan tadillu ba'di, ba za ku taɓa bata ba bayana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi, na bar muku abin da matuƙar idan kun yi riko da shi ko da su, lalle ba za ku bata ba, littafin Allah da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ta ce ku kiyaye da Ahlul Baiti, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa, mu riƙi Alƙur'ani mu haɗa shi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ta nuna mun lokaci yayi, bari mu kintsa maganar haka, gobe sai mu yi ɗauraya, amma akwai maganganu ƙwarai a cikin wannan aya. Ba yadda zan yi, Malam Ɗaha, zan yi maka biyayya, amma gobe wata ƙila ba zan yi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.